Ya ce malam, ina neman shawara da ko nasiha, ina so in fara hadda Alƙur'ani.
To kawai ka fara, shine shawara. Sannan kuma nasiha, ka dage in ka fara. Sannan kenan shawarar da nake baka, ka fara. Sannan kuma nasihar da nake ma, idan ka fara ka dage ka ci gaba dai. Har da Qur'ani ba magani ake sha ba ko laƙani. Kawai tsabar ƙwazo da daci dagewa da kuma zuciya ta cewa kana son ka yi, wannan shi zai sa da izinin Allah ka cimma manufanka. Matuƙar dai ka sa rai za ka yi kuma ka bi a hankali kana yi sannu-sannu, to insha Allah ta'ala. Wani bawan Allah yake cewa qalla man jadda fi amrin wa amiluhu wa sahaba safar sabra illa faza bi dhafari. Kaɗan ake samun mutum ya dage akan wani lamari da yake burin ya samu kuma ya haɗa da haƙuri, sai ya cimma manufan shi. Kenan mutum zai cimma manufa, babu abin da ya fi sauƙin haddacewa a duniya kamar Alƙur'ani. Allah ya sauƙaƙe shi don a haddace, kuma duk wanda ya gwada haddace shi zai haddace. Wanda kaga bai haddace shi ba, bai gwada ba ne, ko kuma kawai ya dawo yana ma Ƙur'ani ƙarya, yana kai Ƙur'ani akwai wahala, saboda bai yi ba abin da ya dace. Amma duk mutumin da ya gwada, to yaushe Allah zai ce ya sauƙaƙe Ƙur'ani kai ka ce wahala gare shi? Inna ma yassarnahu bi lisanika, haka Allah ya ce, mun sauƙaƙe shi, haka yana da sauƙi da rangwame. Duk wanda ya taɓa karatun Ƙur'ani kuma ya je karatun wani abu wanda ba Ƙur'ani ba, sai ya gane cewa Allah ya yi gaskiya. Duk mutumin da kaga yana hardace leson kuma ya zo ya resitan ta tsaf, to wannan kin hardace Qur'ani ne. Allah ya ba shi kan hardace Qur'ani ya kiya, ya zo yana harda science. Allah ya ba shi kan hardace Qur'ani ya kiya, ya je yana hardace maganganun yan filo. Wallahi duk mutumin da yake iya riƙe maganganunsa a Platon cikin kanshi da shi Aristo duk ya haddace, wallahi wannan kan yana hardace Qur'ani. Wallahi tallahi yana hardace Qur'ani. Amma sai dai ya zalunci Qur'ani, shi ya ƙi ba Qur'ani dama irin yanda ya ba maganganun su a Platon dama. Ya za a yi ka ba shi dama ka gani mutum yanda yake bin dare ya taƙumi ya takumurzu yana ɗaukar leson. Don Allah gwada ka ma Qur'ani kaga in baka haddace shi ba, ba ma ya kaiwa haka nan zaka haddace shi. Na'am.